Masu kallon mu, gani ga Autan Mamman bayan gama masa wannan ajo da aka yi kamar yadda kuka sani. A masheƙi kenan. Masheƙi, akwai Abubakar Inuwa wanda ya ce a baka ₦2,000, sannan akwai Habu Lili mai gatari, shi ma ya ce a baka 2,000, sannan akwai Alhaji Bashir mai kilishi Suleja, shi kuma ya ce a baka shi ma ₦2,000. Wayannan bayan Allah, mai zaka ce musu da sauran kuma mutane duka wanda suke maka alheri a ajanka?
To, da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ina musu fatan alheri, ina musu barka da wannan rana ta Lahadi. Ina ma kowa da kowa fatan alheri. To Musbahu, wannan ajin da aka yi mun, a gaskiya ba abin da zan ce da su sai dai godiya. Saboda ni karan kaina gaskiya ban taɓa tunanin hakan za ta kasance ba. Taɓa tunanin haka za ta faru ba. To kuma a dai ni dai tun da dai nake harkar dambe na, ba a taɓa mun dai ajo irin wannan ba. Kuma ba wai ko gani ba, ko ga wani ɗan damben ma dai ban taɓa ganin irin ajo irin wannan irin nawa ba. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka musu da alherin. Da wanda ke nesa da wanda ke kusan, da wayanda suke ba mu abin hannunsu na nesan, da wayanda suka ba mu na kusan, da wayanda suka yi mana abin alheri, kowa da kowa, ba cire kowa ba, ina ma kowa fatan alheri, ina ma kowa godiya.
kowa da
Allah ya saka musu da alheri.
To masheƙi kenan wanda ya zama angon gobe. Daidai da wasu sun ce wai ba su san ranar ɗaurin aure ba. Ko mai masheƙi zai ce?
To, magana ɗaurin aure tana nan, kuma 'yan kwanaki ne suka rage, tunda wata dai ɗan biyu ne ya rage. Da 'yan kwanaki ƙalilan haka.
Gaskiya ne.
Shi ne ya rage kawai a ɗaura aure.
Neja za mu je.
Sa Neja za mu je. Neja za a ɗaura aure, alƙawari.
Gaskiya ne. To sai wasu suna cewa fa masheƙi kuma yana shiga daga ciki idan ya angwance kuma wai shiƙa za ta gudu.
To, ka san kana naka Allah na nashi.
Haka ne.
Ba ya ci Allah bai yi.
Haka ne.
Za ta iya yiwuwa silar wannan auren Allah Ubangiji ya bujiro min da wata sana'a wacce ta fi damben. Kaga kuma shi Allah babu yacce bai yi da bawan shi.
Haka ne.
Wannan sana'a, wannan abun da Allah zai duba ya mun, sai ka ga ya fi damben. Ni kuma A irin nawa lissafin sai in ga to tun da dai na buga, na buga, na buga har na tunawa zamanin kuma na zo har
Ya fi damben ya kawo. Ka zo ana wawa da kai a na wasu.
To ya zan yi?
Dole a
Yauwa, sai in haƙura a bar ma 'yan baya su ma su yi, saboda su ma su samu abin da mu ma muka samu.
Gaskiya ne.
Amma fa shi samun fa da idan ɗaukaka ba wai haka kanan ba haka Yauwa, ba haka kaɗai ba ne.
Ba wai haka ne yake ba.
Dole sai da bin iyaye da kuma addu'a da bin Jin maganan na gaba.
Gaskiya ne. Iyayen gida. Gaskiya.
Saboda ka san an ce bin na gaba bin Allah. Duk wanda bai bi na gaba da shi ba, to gaskiya a harkar dambe dai bai bi iyaye ba, to gaskiya dai da sauran shi.
To masheƙi, wasu da yawa suna cewa Autan Mamman, Autan Mamman, wasu suna cewa wai ko kai ƙanin Mamman Raba Gardama ne. Wa ko ta alaƙa da ta haɗa ku da Mamman?
To gaskiya yawanci dai akwai. Akwai. Saboda dai a gaskiya ni dai a hannun shi na tashi. Na tashi a hannun Mamman, na tashi a gaban shi tun ina ɗan mitsitsi na gaskiya. Yawanci Mamman ya ga dambe na tun ina ɗan mitsitsi, tun ina ɗan yaro na ƙarami ma, ban ma san lokacin, tun ban ma san dai irin dai wai in yi dambe.
Za ka taso ka zama ma.
Yauwa. Kuma shi ma sai Allah ya sa mai sona a zuciyar saboda irin zuciyar da ke gare ni ta dambe. Allah kuma ya sa ni kuma duk a kiɗin dambe babu abin da ke burge ni irin kiɗin Mamman.
Gaskiya ne.
To kuma har ta kai ta kawo ƙarfi na ya zo. Kuma sunan da duk wanda ya sani, duk wanda ya sani can baya ba sunan Autan Mamman ya sani ba. Sunan Autan Ɗan Malam ya sani.
Gaskiya ne.
Eh, to kuma sai Allah ya sa dai sunan Mamman ɗin ne zai sa ni in ƙara tashi, ƙara zama wani abu. Da sunan wannan Mamman ɗin kuma zuwa na sanadiyar kuma babana Bashir Ɗan Liti.
Gaskiya ne.
Shi ne ya sa wannan sunan Autan Mamman ɗin. Ya sa kuma Allah ya
Ya sa a kai za a ci abinci.
To masu kallon mu, manta kuna tare da wannan gidan TV M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano TV, wanda nake kawo muku wannan shirye-shirye a faɗin duniya a ko'ina. Kuma ku ci gaba, muna tare da ku a koda yaushe. Kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, maganin ulsa. Duk garin da kuke, da ikon Allah za mu tura muku shi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. A faɗin Najeriya, a makotanmu ƙasashen Najeriya misali, duka in Allah da akwai magungunan mu a wannan ƙasashe insha Allah. Muna muku fatan alkhairi. Mun gode, mun gode. Ga sarakuna daban-daban wanda su ma suka ziyarci wannan guri, da hakimai wanda aka gayyata suka ziyarci wannan guri. Saboda haka ku biyo mu saboda ganin yadda aka gudanar da wannan taro a wannan filin taro na Trade Fair, wanda gwamna da kansa ya jawabi, ya ce ya tsaye da lokaci an kaddamar da wannan abin nan na gargajiya wanda za a dinga gabatar da shi a duk shekara. Saboda haka ku biyo mu saboda ganin yadda aka gudanar da wayannan abubuwa a wannan lokacin. Kuma in Allah ya so da kuna tare da wannan gidan TV M Kano TV Online, ma'ana Musbahu Kano TV, wanda ke gudanar muku da abubuwa daban-daban a cikin wannan guri. Kuma insha Allah rabbi kuna dai tare da mu, wanda muna sa ran Allah da har ƙarshen wannan abubuwa za mu kawo muku inda ake gudanar da wasanni daban-daban. Gashi nan kuna kallo inda dokuna suke a safara da kuma sauran al'umma daban-daban. Kowa yana fa yana annashuwa a wannan guri da wannan taro da ake gabatarwa. Ga al'umma daban-daban kamar yadda kuke kallo, ga dokuna nan su ma suna ta shigowa daban-daban, suna fita a wannan lokaci. Saboda haka idan Allah ya soya da kure kuna tare da wannan MT gidan TV M Kano TV wanda yake kawo muku wannan shiri. Kuma insha Allah rabi za ku ga duk inda abubuwan da suka gabata a cikin wannan gida in Allah ya soya da.
Irin abubuwan da muka yi ana kuma yi da wakilin ambassador na garkuwa cikin Hausa. Muna gode manyan baƙi da suka manyan wakilan ƙasashen duniya.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, makera kenan a wannan fili wanda su ma suke gudanar da nasu bajinta wanda za su yi a wannan lokaci. Ina wane ne? To gani ga wato sarki wato na makera wanda muke tare da shi a wannan fili, shi ma wanda muke sarki, barkanka da
A barka dai, ina ka
To gashi kai ma ka zo gurin wannan gudanar da al'adu na gargajiya, wanda kuma kuna ɗaya daga cikin wanda aka sa a cikin wannan taro wanda za ka yi. Wani farin ciki ka ji ko kuma wace bajinta kai ma ta ɓangaren ka kake nuna a wannan fili?
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce Ubangiji sai godiya, duba da yadda gwamnati ta taso da farfado da abubuwa sakamakon da abubuwa sun yi kasa, kuma cikin hukunci na Ubangiji an farfado da su sakamakon nuna bajinta da al'adu na gargajiya wanda da babu su, kuma yanzu gashi an farfado da su na al'adu. Muna wasa iri-iri wanda gashi nan na wuta makamancin haka duk gashi.
To yallaɓai, wannan na ga an ɗauko shi, kuma gashi fuska ta ma na ji tana huci a haka kafin a je ko ina. To yallaɓai, wannan kamar yadda na ga ana abu ne yana neman sawa a baki. Ya wannan abu?
Eh, wannan ƙarfe ne wanda ya jajawur a wuta, shine muke lasarsa, muke gwagwararsa, muke gutsurarsa domin nuna bajinta tamu da al'ada wadda muka saba yi.
To yallaɓai, yanzu in na ɗan riƙe hannunka ni ma za a iya lasa?
A ko yanzu in ka riƙe hannuna za ka iya lasa.
A yallaɓai, ba yallaɓai, mu gode. To me zaka ce da wani?
Karin mu da kai, wannan wuta za ka iya amfani da ita.
Eh, ai shekaru ko da ka dangan mu ɗaya na yabe.
Wuta dai mu abincin mu ce. In Allah da kuma ba za mu ji kunyata ba. Wannan sarki namu mai adalci, kullum cikin yi mishi addu'a muke. A madadin mu na shugabanmu ya riƙe mu hannu biyu, ba san kai ba bambanci a tsakanin mu da saboda haka mune wa Allah godiya wannan gwamnatin jihar Kano da ta bujiro da wannan abu. Musu babu muna yau mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf godiya. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara jagorancin.
Mun gode, Allah saka sarki, mun gode.
Masha Allah.
Bismillah. To.
Gani ga sarkin aska wanda muke tare da shi shi ma a cikin wannan fili inda ake gudanar da wannan abu. A yallaɓai, yallaɓai, me zaka ce da wannan taro wanda ake gudanarwa, wanda kai ma kana ɗaya daga cikin wato babba a cikin wannan daga kai ga kai?
Wannan taro sai mu ce san barka.
To na.
A san barka, dalili kuwa shine da wasu wuraren muke zuwa muke gani ana aiwatar da irin waɗannan su carnival festival da sauransu. Yau gashi mai girma gwamnan jihar Kano, zababben gwamnan jihar Kano, ya ga dacewar lallai a dawo da irin waɗannan al'adu da tarbiyoyinmu na gina jihar Kano. Wannan abin farin ciki ne, kuma abu ne wanda yake ƙara ƙarfafa zumunci da soyayya tsakanin al'umma. Saboda haka muna fatan alheri ƙwarai da
To yallaɓai, ga yara su ma mun ga duka kowanne ga allurai, ga wannan duka kowanne yana bakinsa. Wato abin nan dama duk da ke dai gida ne ga baki ɗaya gado.
Gadon kenan, gadon kenan. Eh, gadon kenan. Saboda haka ba mu so gado ya lalace, a yi wasa da gado ba a gina baya ba. Eh, wannan shine.
Gaskiya ne.
Allah
To yallaɓai, mun gode, Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu dai, kuna kallo yadda muka gabatar da sarkin aska da shi da 'ya'yansa daban-daban a wannan guri, wanda su ma kun gansu, wanda duka kowane allurai a cikin bakin su a wannan guri, kuma shi ne gadon insha Allah. Da kamar yadda kuke kallo, mai saƙa ne, wato inda yake gabatar da saƙa shi ma ta al'adun gargajiya, wanda yake saƙa abubuwa daban-daban a cikin wannan guri. Gashi nan yana ta saƙar, wanda abu ne wanda zai baka mamaki cewar kamar yadda kuke kallon zare ne duka, gashi nan ya ɗauko shi ma, gashi nan yana ta zargawa yana yin wannan saƙa, kuma da cikin ikon Allah haka zai kammala. Idan ya gama kuma kun ga irin abin da yake fitarwa, wato wannan shine na sakar wanda yake gudanar da shi a wannan lokaci. Saboda haka gashi nan sakarsa inda yake gabatar da ita ɗaya bayan ɗaya, gashi nan wanda kai idan aka haɗa ka da wannan an haɗa ka da aiki, amma kowanne da yake ɓangaren sa ne, gashi nan inda yake gudanarwa a ɗaya bayan ɗaya, gashi nan inda yake sakawa a wannan lokaci. Gargajiya wanda duka ake gudanar da su a wannan fili. Nan ma gashi nan duk dai abin da kuka gani a cikin wannan fili abu ne wanda na gargajiya wanda ba za a manta da shi ba, ake gudanar da shi a wannan lokaci. To kamar yadda kuke kallo a wannan fili shi ma, kamar yadda kuke gani, abubuwa ne na al'adun gargajiya wanda yake gabata, gashi na wanda duka duk wanda kuka gani na shiri na ɓangaren gargajiya ne wanda yake cewa an riga an shirya su saboda wannan shahararren biki da aka shirya a cikin wannan guri wanda gwamna ya zo ya gabatar da shi. Kuma insha Allah rabi kuna biye da mu a wannan lokaci wanda za ku gani in Allah mu da gargajiyar da kuma dai zamani zamani a wannan lokaci dai duka wanda an riga an hada a wannan. Sai ka rage hasken kaɗan. Ya suna malamin?
Sunana Abba Abubakar.
Malam Abubakar, kai ma gashi mun ga a cikin wannan babban muhimmin taro da ake na gudanar da al'adun gargajiya wanda gwamna ya zo ya gabatar a wannan trade fair, kai ma gashi mun ganka da guri, za mu ce ga kayayyaki na al'adun gargajiya da zamani zamani ma wanda kadi ya hada a nan. Me ya farin cikin ka kuma me zaka ce da wannan?
Gaskiya ba abin da zan ce wa da Allah sai dai in ce ina ƙara godiya ga Allah, kuma ina ƙara godiya ga gwamnatin jihar Kano. Shine kai abin da zan iya cewa kenan. Muna ƙara miƙa godiya ta ga mai gida na Alhaji Murtala Hailo Mai Gwal. Shine abin da zan iya cewa kawai kenan.
To godiya muke, Allah saka da alkhairi. Yawa kamar yadda kuke kallo duka dai muna cikin gurin wannan filin gurin taro, kamar yadda kuke kallo, wato abubuwa duka na gargajiya da zamani zamani ma wanda a wannan lokaci duka ga su wanda a cikin wannan fili wanda kuke kallo. Wannan dai rigunoni ne ga su nan wanda su ma duka sun shafi irin gargajiya da kuke kallo. Ga turarurrukan wuta su ma daban-daban a wannan fili, mayamayai da sauransu a wannan lokaci. Saboda haka kallo ga su nan dai su abubuwan hannu ga su nan duka su lu'ulu, su murjani, su waye, ga su nan dai. Wannan ma duk ɓangare ne na gargajiya wanda kuke kallo a wannan fili. Saboda haka ga su nan, ga kuma riguna nan su ma a wannan lokaci. Ta ya sunan malamin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Honorable Murtala Rabi'u Rabi'u.
To Honorable Rabi'u Murtala, kai ma ga kamun ganka a gurin wannan al'adu wanda aka kaddamar da duk shekara gwamna ya tanada za a dinga yi a wannan fili. Me ya burge ka a wannan fili kuma me ya baka sha'awa?
Wallahi muna cikin farin ciki irin wannan abu da Allah ya sa gwamna ya dawo da shi. Wannan abin da ake tun zamanin mai girma Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero Tun bayan tafiyarsa ba a sake irin wannan gagarumin taro a Kano da ya kai wannan ba, sai wannan lokacin haziƙin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mune masa godiya, kuma ya ƙara fito da martabar jihar Kano a cikin wannan, saboda wannan taro shine taron da ake tunawa da irin al'adunmu na gargajiya na da tuntun wayanda sun wuce an daina mu'amala da su. Don haka muna godiya, muna ƙara godiya, kuma mun zo in Allah da duk yanda za a yi shekara shekara za a ninninka abin ya zamana ya fi na kowace shekara.
To mun gode, Allah saka da To da farko mu ce ya sunan malam?
Sunana Khadija Yusuf Alhassan.
Khadija Yusuf, mun ga ke ma ga ɓangaren ke yanda kika jere, wato za mu ce kamar da me da me ke?
Na yi tuwon alkama miyar kuka, na yi dashishi da miyar kubewa, da kwaɗon rama, da farfesun rago, da kuma sandan ba'are da hallaka kwabo.
To da fatan dai an zo an tattaba mutane, kowa ya ji yanda ya
Eh, alhamdulillah, duk sun zo sun yi testing, muna jiran sakamako yanzu.
To sakamako kike jira wanda zaki tabbatar da cewa abu yayi kenan. To me zaki ce da wannan fa taro da aka yi, kuma ke kanki gashi yanzu kin zo kin gudanar da muhimmin abu wanda duk duniya idan ta gani ta san gargajiya ce a nan?
Gaskiya na ji daɗi sosai ta yadda wannan taro da aka yi yake nuna mutanen faɗin duniya cewar me Bahaushe yana da al'adun shi kala-kala. Na ji daɗi sosai.
To mun gode a so. Yau ofisa wuce.
Karin bata min.
Eh, to yawa. To ga cikin gabatar da wayannan abubuwa, me ya fi burge ki a wannan taro?
Gaskiya alhamdulillah, zan iya cewa yanda aka ƙara duba zuwa lokutan kakanninmu. Tuna kaga mu 'yan yanzu wasu abubuwan ma in ba wai ka zauna da su ba za ka san da waɗannan abubuwan gargajiyan ba. An duba da yanda suke da lafiya, ƙarin lafiya a jiki da dai sauransu. Ina matuƙar Fatima Yusuf Muhammad suna nan, Karkasara, Tarauni Local Government.
Sunan ki? Mun gode. To a har ila yau dai gashi nan kamar yadda kuke kallo a wannan guri, wasu na san sunansu, wasu ma ban san sunansu ba dai a gargajiyan can. Ga su nan kamar yadda kuke kallo, su muruci, su a wato gurjiya, su gyada, su grand dai, gashi nan dai abubuwa daban-daban a wannan lokaci wanda duk an riga an shirya a cikin wannan guri na gargajiya kenan a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. A Hajiya, da farko ya sunan Hajiya?
Sunana Malama Hafsat.
To Malama Hafsa, gashi a gurin wannan taro kin shirya komai da komai, za mu ce wai sai abin da ba mu gani ba. Yawa, me yafi burge ki a wannan rana?
Gaskiya abin da ya fi girge ni, na ga abubuwan da ni tun da aka haife ni ma wasu gaskiya ban san su ba. Wasu na ji su a tarihi, na ji su an faɗa, amma yau nake ganin wasu. Wasu na taɓa ci, wasu ban ma taɓa ɗanɗana su ba. To gaskiya abin ya ƙawatar da ni sosai sosai gaskiya.
Ina fata shekara yiwuwar haka a ci gaba kamar yadda gwamna ya faɗa, za a ci gaba da wannan, kima kina fatan da?
Gaskiya ni ma ina fatan haka, saboda na baya su ma sai duk su san irin wayannan abubuwan da aka so mantawa da su. Allah.
To mun gode. Nan ma dai wato dai gargajiya ce da kanta a nan ma da alama, tunda dai gashi nan kamar yadda kuke kallo, ga soɓo rodo ganin ido na, ga kuma dashishi ba dambu ba, ga na alkama, ga wani abu shi ma, ga miya kuma, ga sandan ba'ade, ga kantu shi ma nannaɗe, ga shaye-shaye da romo. To ga cikin akushin nan menene? To ga kuma ɗata shi ma, kaza ce, eh, gaskiya ne. To ga dambun alkama shi ma kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To ga kaza kuma, to wato ta Hausa ma kazan. To ga kunun aya shi ma wanda duk yana cikin gargajiya. To da farko ya sunan hajiya?
Ni suna na Hajiya Ladidi Abubakar Dan Gwaggo Bichi.
To Hajiya Lado Abubakar, gashi a wannan fili na ɓangaren al'adun gargajiya kin shirya abubuwa daban-daban. Me yafi burge ki a wannan ranar?
Gaskiya ni yanda aka zo aka tattaru, kowa yana farin ciki, yana murna, kuma mutane da yawa suna faɗi suna cewa gaskiya yanzu cututtuka za su ragu, yanzu lafiya za ta zo, saboda daman wani abin ba yi ake yi ba. Amma yanzu alhamdulillahi ga abincin gargajiya nan daman da aka bari, amma yanzu gashi suna ganin cewa yau an dawo da shi. Kaga hatta da dressing zaka ga kamar anti kaga ta sa kayan gargajiya. Wani in bai san da shi ba a yanzu zai iya cewa ashe daman da haka ake sa su. Sannan kuma kaga ga irin kayan Hausan mu haka, Kaga za su ga cewa ana cewa wai abincinmu ƙarasa.
To bari al'adar mu, to gani bari in ƙarasa ga anti. Anti, me ya fi baki nishaɗi a wannan rana?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da ya fi bani sha'awa a gurin nan, komai gashi an yi shi na gargajiya, wanda idan mutum zai ci zai zamanto babu wani cututtuka da zai same shi a jiki sai lafiya. Kaza ma ta Hausa ce, ga zoɓaro da ba fulebo ba komai, kunun aya ba fulebo, ɗan wake da ake yi dukan an yi shi na Hausawa, haɗin Hausawa. Saboda haka mutane suna ta sha'awa, abin gwanin daɗi. Sai dai Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mai.
Ya za ki ba mu bambancin kazar ita ta Bahaushe da ta Bature?
Ita kazar Bature gaskiya za ka ji ta yi maka cikus, kuma sannan ga ƙarni. Amma ita kaza Hausa, in dai haka iya dafa ta, to masha Allah za ka ci ta ba wani matsala. Alhamdulillah.
To mun continue. Hasken ma yayi yawa. Okay, ina.
Yadda dai take ta kasancewa da mu a taron al'adun gargajiya a nan jihar Kano mai suna Kalankuwa Fest, inda kuma za ku gamu da dai ga ta nan da zubin fulaninta. To ban san fulanin wanne yanki ba ne, za mu so mu ji fulanin wanne yanki ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Jamila Rabi Salihu Wudil. Ni ya cikin garin Wudil ce, Fulanin Wudil ce.
Okay. To kuma ga ki da shigar fulanin, su kuma su ma dan na Wudil din ne ko kuma na jihar Kano ne ko kuma dan nuna al'adu ne?
Gaskiya na nuna al'adu ne domin nuna farin ciki da jin daɗi wa mai girma gwamna.
Tun daga jihar
Tun daga ƙaramar hukumar Wudil.
To wannan da yake hannunki koko da wannan shi me ake kiran shi kenan?
Wannan shine gwaɓe.
Gwaɓe.
Da Fulatanci kenan.
Gwaɓe da To fatan dai masu kallo kuna ganin mu, wai an ce wannan shine gwaɓe.
Da ake haɗa shi da Yanda ake haɗa gwaɓe shine za a samu gero a surfa shi, idan aka surfa shi a ware wanda za a yi dawaki da shi. Sannan a nemi nono a riga, a nemi mazubi mai kyau mai tsafta a zuba a cikin ƙwarya mai kyau ya kwana, shine zai zama nono. Shi kuma wannan gwaba ana ware gero kamar misalin gwangwani 5, ai sanwa ruwan zafi, ai sanwa da shi. Idan aka yi sanwa da shi, wato dawaki, idan aka dafa ruwan nan ya dahu ya dahu, to already akwai gari an ware shi. In aka tashi garin za a ware shi gefe, idan ya tafasa da ruwan da dawakin sai a dinga barbadawa, ana barbadawa, ana barbadawa, ana tuka shi mai ruwa ruwa kamar fate fate. Sannan a yi shi mai kulli kulli, shine ike nuna gwaba, ba mai tauri ba, ba mai ruwa ruwa ba. Mai dan kulli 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 shine za a tauna a ji wannan dawaki mai kama tsaki tsaki.
Ok, yanzu kenan wannan da kin lura shi ake kira gwaɓe.
Wannan shine gwaɓe.
Ana iya sha a ji ko kuma?
Ana iya sha a jima.
Da siga ne ko da me?
Da siga ne har da madara.
Har da madara a ciki.
Har da madara a cikin gwaɓe.
Lallai da bambanci.
Yanzu wannan me kike shan?
Wannan gwaɓa kenan.
Ba fura ba ne, wannan gwaɓe ne.
Wannan gwaɓa ne.
To me bambancin sa da fura?
Shi ita fura dafa ta ake a cure ta a yi ta kwabanta mai tauri. Ita yadda ka san yadda ake tuwo mai tauri irin tuwon mutanen ƙauye. Shi ita haka ake, ita kuma wannan gwaba mai laɓa-laɓa ake yin ta kamar ɗan malele. Ita ba ɗan malele ba, ita ba fate-fate ba. To idan aka zuba ta a kula ko mazubi mai tsafta, ita ce za ta haɗa jikinta ta ba mu gwaɓe.
To kin gani ma ne kuma yau na fara jin wannan.
Ni ma ba ake kiran wannan.
Gudo sunana Ummi Usaini, Wudil Local Government.
Shi to wannan din da me ake yi?
Wannan ana samun da farko za a samu kuli-kuli a daka shi da kayan kamshi. Sai kuma a kawo gyada a zuba. Idan aka kwashe sai a sami dankali, idan an jika an tafasa shi ya Dankali ne.
Oh, yanzu wannan dankali ne kenan.
Idan ya dahu sai a fito da shi daga tukunya, in ya sha iska sai a saka wuka a ciccire bawonsa. In aka cire sai a yanka shi ƙana.
Ya sunansa kenan?
Doso, doso.
Wannan tarin. Yayi, hasken yi ma?
Yayi. Ko da haka. Koma can, can za a koma.
Kai ka je ka ɗauko mu duka can.
Yayi.
To, masu kallon mu da kuna tare da 'yan kwamiti a cikin wannan guri da gudanar da abincin gargajiya. A da farko ya sunan malamin? Ahmad Sani. Sai ma gashi mun misali ce kamar da abubuwa daban-daban na ɓangaren gargajiya wanda kai ma ka kawo a wannan guri. Me ya fi faranta ma rai a wannan? Gaskiya ne, gidan TV ne 'yan
To na ji daɗi haka ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To mun gode. Kuma kana ganin cewa kamar wannan kamar tunda gwamna ya faɗa duk shekara in Allah da za a dinga kaddamar da wannan
To ai ni yanzu ai dan baka sa ai yanzu izin da ta wasa ba ne. Gaskiya za a fara amma ba komai ba.
To mun gode. Ga kuma Ga bandashe gurasa.
Wannan kuma bandashe ne. Shi kuma wannan tubani ke.
Wannan
Wannan dan wake ne.
Ga dan wake kai. Eh.
Yawwa, za a iya dan test.
Wannan a dan test ma.
Yawwa. Ko eh, an juya, gaskiya ne. To za a yi test.
A san duniya sai an kuma ba a bari yau sai a
Na'am. Idan aka yi ta aka sarrafa za ka kuma
Yayi.
To ma'aikatanmu dai gashi nan inda suke ta testing yayi.
A nan?
Me wannan?
Wannan me nakiya ce. Wannan nakiya ko?
Ganda nan.
Ganda ne.
Wannan ganda, wannan nakiya. Jabula.
Ga man dako.
Wannan
Tuwon alkama.
Ga man dako can.
Mandako. Eh, ko da mun gama da wannan fa.
Wannan miyar.
Miyar.
Riɗi.
To kin ji nan sai yanzu kuka ka sai yanzu. Wannan kunun zaki.
Wannan ta yi hidima.
Wannan ta ci.
Bari mu ganta dan samun a nan.
Ah, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ni na je gano. Wato ranka ya daɗe, na mutanen kake magana.
Kwalaba ne nono.
To ranka ya daɗe, ga wani.
Sunan Hajiya?
Sunana Nafisa Awwal.
To Hajiya Nafisa Awwal, gashi kamar inda kika yi wannan hidima, kika kawo abubuwa daban-daban daban-daban a wannan guri, a zan ce me yafi burge ki a wannan taro da aka
Ni dai abin da ya burge ni, mun ga abubuwan abinci kala-kala na Hausawa wanda da ba mu san shi ba, yanzu kuma sanadiyar wannan taro ya sa muka san abin da iyayenmu da kakanninmu, wanda ma kakannin kakannin namu da ba mu san su ba suke ci. A to a dalilin wannan taro mun gan shi kuma mun ɗanɗana shi, mun ji daɗinsa kuma mun ga amfaninsa a jiki, wanda daman can da muka bar al'ada. To duk wa'ina abubuwan sai muka bar su kuma muka kawo wani abincika na daban wanda har haka cututtuka take ta kakamawa. Da wa'innan abincikan muka tsaya a su, da babu wata cuta ma da za a samu, barantana a ce an samu wata cuta wal ulcer ko wata dai wata cuta da ake fama da ita yanzu da al'umma suke fama da ita.
To me shawara ke yanzu ga al'umma saura na baya, wanda kamar yanzu inda aka kakkama abubuwa irin su kayayyaki na abinci na bature da abubuwa da ya kama, me shawara ke akan wannan abu?
Ni dai shawara ta zan ba wa mutane cewa su koma abincinmu na gargajiya na al'ada, don sun fi daɗi, sun fi kuma amfani a jiki. Hatta tukunyar da muka yi amfani da ita, tukunyar ƙasa muka yi amfani da ita. Ita kuma tukunyar ƙasa, duk abin da zaki tafa babu cuta, babu cutarwa a tattare da ita. Kuma zaki abincinki ya dafu, ya yi laushi, ya yi daɗi. Kuma sannan ta fi fito da tastin ɗin abinci da garɗin abinci da magi na komai na cikin abinci.
Yanzu a cikin wannan kayayyakin da kika shirya gabaki ɗaya, me yafi burge ki a ciki wanda ke kanki in aka ce ki ci zaki ci?
Wallahi abin da ya fi burge ni a ciki shine kamar mandako da kuma alkaki da kuma kunun zaranya.
To
Yawwa, sun suka fi burge ni a ciki ma.
To mun gode, mun gode.
Da ban samu ba, kaga na sha kunu. Na kunu namu na gargajiya. Da gaya. Na ci burabusko. Gitere. An bani abin nan in kwaɗan zogale na ci, na ɗanɗana rama. Ga ma kwaɗan da bashe sun san man kilishi da dambun nama, shi ma na ɗan taɓa. Da wani ɗan abu kaman romo romo haka, shi ma na ɗan taɓa. To yanzu na zo na ci gaskami, ka gan shi nan. Kek ɗinmu ne na Hausa wanda Na ɗorawa ne, kaga ba sukari, amma kuma yana da zaƙi. To kaga duk wani abu ne na gargajiya waɗanda ya kamata mu dawo kansu, kuma sun fi sa lafiya. Kuma ta nan ne za a samu baƙi, tun yanzu an nuna wa duniya abin da muke yi, ga darajar mu, ga mutuncin mu, ga sana'ar mu, ga abincin mu, ga ɗabi'ar mu. Mun gama mun haɗa an challa ya tafi network. Kowa yanzu yana gani a duniya cewa mu mutanen Kano muna da al'ada mai kyau, muna da abinci mai kyau. Ga sarakunan mu nan dai, kaga yadda suka yi gwanin sha'awa, tar suka hau aka yi abubuwa masu gwanin sha'awa. Gwamna ya ce a farfado da wannan abubuwan. Wannan abun kuma mai girma gwamna ya ce duk shekara ma za a rinka yi.
Dittere. To ga dambun gero nan.